Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bai dai so jin hakan ba, amma dai ya bagarai ya maida dubansa ga gimbiyar tashi ko za ta ci wani abu. Baki ta fara taɓewa tana ɗan karkaɗa ƙafafu cikin tsabar fitsara. Ni kam idan na raina kasuwa ko sautin ta bani son ji. Ta faɗi a lokacin da take mata wani kallon ƙasƙanci. Isar mutum bata kai isar da zan iya ɓata yawun bakina ba. Kasancewar kowace ƙwarya da abokin burminta. Ya galla mata harara. Bata damu ba, ta ci gaba da bayaninta cikin tsabar rashin kunya, tana jin cewa matsayinta ya haura kishi da kucakar yarinyar. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Babban abin da zan yi jan kunne da shi, a kiyaye kawo mana tarkacen fatara da yunwa, balle har a nemi mayar mamu da gida dandalin mabarata masu tarin kwarkwata da ƙazanta. Ta daɗa taɓe bakinta, idan har an kiyaye da hakan. Ni kam ta fi nono fari a gurina, tun da daman na gama raina kasuwar, balle in yi ƙoƙarin jiyo sautinta. Ko da yake daman mai ya haɗa duma da garaya. Dakatar da ita ya isa Suhaila, shikenan ko? Ta miƙe tana ɗan karkaɗa ƙafafu gami da taunar danƙon nasara wato cingam. Lalle kan bani da wani hanzarin da ya fice wannan. Ta wuce ɓangaren kwamfuta room tana danne-dannenta jikin kwamfuta. Ita ma Saminar ta hakimce, babu ko alamar motsi a tare da ita. Baki ɗaya hankalinta ya karkata ga tauraron ɗan adam. Tamkar bata san da wata halitta a wajen ba. Kan shi na sunkuye, zuciyar shi na tafarfasa. Ko da yake yayi zaton mafiyin haka, musamman daga gurin 'yar tartsatsin. Miƙewa ta kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ina za ki, Safi? Ya tambaye ta, kan tana kan ƙofa. Zan je in yi sallar walha ne. Bata jira amsarsa ba ta wuce abinta. Amma tana iya tsinkayo sanda wacce ta fi nuna jin zafinta, wato Suhaila, na furucin ina ruwan ɗiyar limami sallah da tsakar rana. Ko da yake duk wanda talauci ya gama mamaya sai ya farar da wasu abubuwa a cikin addini. Cikin izgili ta furta hakan, har ga Allah bata sani ɗin ba saboda ba a koyar da ita ba. Miƙewa ya koma uwar ɗakinsa. Abokanan adawar a baya suka kalli juna game da kaɗa kafaɗinsu, ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa. Ta mai da kanta jikin abin da ta tada kai wato filo bayan da ta idar da sallar walha, zuciyarta ta ɗan samu sa'ida tun bayan da ta fuskanci alƙibla, sai dai duk da hakan akwai burbushin ɓacin rai a tare da ita. Ko mai za a yi mata, ko mai za a ce mata, za ta jurewa don ta faranta baffansu, mutumin da bata da abin da za ta iya saka masa da shi a dainan gidan duniya face guzurin da ta yi masa tanadinsa a ranar gobe kiyama, wato addu'a. Amma fa banda cin zarafin iyayenta. Ta share ƙwallon da ta zubo mata. Bata sanya shi a idonta ba sai da dare bayan sallar isha'i, tana dai ɗaki ta ƙunshi kanta. Sai dai wannan karan ba kuka take ba. Ta sauya kayan jikinta zuwa doguwar riga wadda take nuna ta yi shirin bacci. Riga ce mai gajeren hannu wadda ta yi matuƙar yi mata kyau. Ita ma dai duk daga ire-iren kyautar Muhammad a gare ta a duk lokacin da ya samu sukuni, musamman da ya fuskanci tana matuƙar mu'amala da kayayyaki na ƙasar Indonesia. Rigar ta karɓe ta, ta kuma fitar da tsarin jikinta. Domin inda ya san ba a gidansa za a saka ba, wataƙila da bai siyo rigar ba. Ya kusanto ta a lokacin da ya samu guri ya zauna. Safiya, kika wuni? Kin wuni lafiya? Ba kya ko tunawa da ni? Ta kau da kai, bata ga alfanun abin cewa ba daga cikin tambayoyin da ya mata. Ya kawo ta ne don a ci zarafinta, shi ma ya yi irin nashin. An kuma ci mata, shi kenan kawai ta ayyana hakan a zuciyarta. Ya fuskanci tana cikin damuwa, ya shiga shige mata. Menene ya faru da ke, Safina? Ya ƙoƙarin lallashinta. Bai damu ba, ya ci gaba da cewa baffa da gwaggo ko? Kina cikin kewarsu, ki bar yin kukan nan sai ki ga na kai ki har ma ki ga sa Aisha. Nakin suka jiyo, ya ɗan ja dogon tsaki ya nufi ƙofar a hasali. Fuskar shi ta ɗan sauƙaƙa. Ya dai Rafi'a? Ta tsuke fuska, Anti Suhaila ke son ganin ka. Kai tsaye ta bashi amsa, ya ɗan shafa ƙeya, ki ce ina zuwa. Ko Ko alamar motsawa ba ta yi ba, ta tsaya ƙyam abinta, tana buƙatar ganin ka ne, Yaya Abdul. Ya dube ta ya kuma dubi cikin ɗakin, ya ɗan ja dogon tsaki da bai iya fitowa ba. Dan menene za ta dinga yi mishi aiken ƙannanta har tsakar ɗakin matarsa? Ya shige yana 'yan gunguni a zuciyarsa. Ta maida kai jikin hannun kujera, ta fi nono fari a gurinta. Umma ta gaida Aisha. A daddafe har kwanaki 7 suka cika kamar yadda Musulunci ya tanadar. To sai dai babu wani abu da ya gudana. A duk inda ango ya kai ga son kasancewa da amaryarsa, abin ya ci tura. Daga kowane ɓangare a ranar ya koma ɓangaren uwar gida. Suhaila ta daɗa jin zafin hakan. Hakan na nufin ya daɗa nisanta da ita tsawon kwanaki 2, biyun ma sau biyu. Ko can baya kwanaki 2n daidai suke da shekaru 2 a gurinta. Bai samu wata gagarumin matsala a uwar gidan ba, duk da dai babu wata kulawa kirki da ta bashi. Lamarin ya sauya ne a lokacin da ya koma ga gimbiyar zuciyar shi, wato Suhailat. A nan ne kam an yi tarashin da aka saba, dan bai ma dai biye mata ba, ya san duk a cikin haukan kishi take tartsatsin. Ta gama idar da sallah kenan, ta ɗauko Alƙur'ani mai girma tana tilawarsa cikin Suratul Fussilat. Zuciyarta ta natsu ga ambaton zancen Ubangiji, ta tsinkayo muryarta. "Anti, na kammala da komai, idan babu wata matsala zan wuce ɓangare na." Kai kawai ta kaɗa mata tana yi mata nuni ta je. Jiya ta kasa ko motsa ƙafafunta, lamarin na shigarta duk da bata iya fahimtar komai ba. Takan samu natsuwa a duk lokacin da ta riske ta tana tilawar wannan littafi. Ta daɗe kafin ta bar ɗakin. Ta kammala da karatun, ta yan addu'o'inta, ta shafa, ta sauya kayan jikinta zuwa ga rigar bacci. Kamar ko da yaushe ba ta buƙatar nau'in abincin gidan ko ƙamshinsa ta ji, sai ta ji zuciyarta na tashi. Tuwon acca miyar yauƙi na innarta take buƙata. Kawai sai ta ji hawaye suna zubo mata. Inna ta gushe, an waye gari ga ta cikin wata rayuwa mai wuyar sha'ani. Rayuwar da inna da tana da rai ba za ta taɓa hasashe ba. Duk ƙaunarta ga auren Mustapha, Allah bai cika wannan buri ba. Mai yiwuwa da tuni ta amsa tayin Dr. Hashim ko banza ba ta jin ƙinsa kamar yadda ba ta taɓa jin sonsa a zuciyarta ba. Duk da cewa ya cancanci haka, wannan kan mutum ɗaya take wa shi a zuciyarta. Ba ta jin akwai wanda za ta iya gutsurawa. Wani hali Mustapha yake ciki? A wane bigirin yake? Shi ne babban abin da ya fi mata ciwo yake kuma ci mata tuwo a ƙwarya a halin yanzu. Tana iya hango tsagwaron mamaki da tashin hankali da fuskarsa ta nuna bayan da komai ya warware masa. Kairan, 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 kairan. Kalamansa na ƙarshe a gare ta. Wannan kalma ta ƙi ɓace mata. Ya faɗe ta ne a lokacin da yake cikin wani irin ruɗani. Sai dai duk da hakan bai sa ya gushe daga hankalinsa ba. Komai na Mustapha yakan sako Allah a cikin lamarinsa. Kila shi ne har ya samu natsuwar da ya iya furta kalmar alfanu a gare ta. Mustapha mai kyawun ɗabi'u ne, tabbas zai zarge ta da rashin cika alƙawalin da ta ɗaukar masa. Tunaninta ya dinga tsinkayo mata kyawawan lafuzzansa a lokacin da yake daɗa jaddada alƙawarinsa a gare ta a ranar da za su yi bankwana. "A duk inda nake ina tare da ke, babu wata 'ya mace da zan iya duba bayan ke, Safiya. Don haka ki yi min wannan alfarmar, ki riƙe amanar da zan danƙa miki. Ina jin kin fahimta. Ina da tsananin kishi, zan yi matuƙar takaicin kasancewarki da wani." Kuka ta saka, "Yaya Mustapha, ka gafarce ni." Ba tare da sukuni ba, bata ji daɗin jikinta ba saboda kasancewar mai gidan a ɗakinta kamar yadda aka saba. Komai da komai mai aikin ta ce ta gabatar da shi na ɓangaren abinci da sauransu. Ita kam ko ƙofar madafin kicin bata taɓa takawa ba. Ina za ta iya da girkin na'urorin da suke matuƙar razanar da ita? Don haka ne ma bata taɓa gigin shiga madafin ba. Takan ji an ce shi fa Bature hatta da na'urar da za a gashe ƙatuwar saniya sukutum ya sarrafa ta. To me zai kai ta tsautsayi ya kai ta ta afka cikin irin ta a gashe ta tsaf, musamman da yake ko tsokar budurwar saniya bata kai ba? To wa ya kai ta? Kai gidan ma baki ɗayansa fargaba yake bata, musamman idan dare ya raba. Misalin ƙarfe 6 na yammaci mai aikin ta ta kammala da komai, ta tsara komai a dining table. Ta sallama da ɗakinta ta koma ɓangaren ta. Ta taso yau mai gidanta a ɓangaren yake, babu doguwar hira kenan. Ita ma Nana sai ta yi dacewar ta yi wanka ta kimtsa ba don ta burge shi ba.
Sai don huɗubar malamarsu ta Islamiyya da takan nusar da su wajabcin tsaftar mace ga mijinta, muddin tana so ta samu rahamar Allah. Ta wanka ta kimtsa, sanye take da riga da wando saƙar ƙasar Indonesiya mai ɗauke da wasu manyan furanni masu ban sha'awa. Ta yana kanta da ɗan ƙaramin gyalen mahaɗin riga da wando. Fuskar ta bata ɗau wata shahararriyar kwalliya ba, illa fauda da gazal da ta goga, sai abin shafawa na leɓe da ta goga, iyakar kwalliyarta kenan a ko da yaushe. Bata damu da fenta fuskarta da fentin bature ba, wato make up, amma kuma ta yi kyau mai ban mamaki. Ta gabatar da duk abin da ya dace ta yi, ta bi lafiyar kujera. Ta kwanciyarta, hannunta riƙe da littafin Wurdul Azim min Alƙur'anil Karim wal Ahadisul Sharif na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya tsaya kyam a bakin ƙofar yana ƙare mata kallo sama da ƙasa da kallo, komai ta saka sai ya amshe ta. Duk da hakan bai taɓa ganin suturar da ta dace da jikinta mai sanya ta kyau ba irin Safiyarsi. Ke kamar irin matasan baƙaƙen Larabawan nan ne da akan masu laƙabi da launin gahaya, wato coffee colour. Ya ɗan ƙwanƙwasa kowa ta dube shi, bata san ya shigo ba, ya ƙaraso dab da ita ya samu waje ya zauna. Miƙewa ta ta gyara zamanta, ta kuma daɗa gyara mayafin da ya suɓulo daga kanta wanda ya fallasar da tsarin gyaran da ta yi wa gashinta. Na shigo ɗazu na jiyo motsinki a toilet, na wuce sashe na domin cike nake da gajiya. Aikin nan akwai wuya, Safi. Kin wuni lafiya, Safi? Ke zai tambaya ai. Miƙewa tai, ya ja hannunta ya riƙe gam. Ina za ki, Safi? Ya faɗi cikin wata siga. Cikan hannuna, ta ce masa ba tare ta dube shi ba. Ba zan cika ba, domin yau duk inda zaki Abdul yana maƙale da safinsa. Ya ma miƙe, zo mu je dining. Me aka shirya ma angon ne? Dan a yau nake angon. Yau ko ango ne nike mijin amarya. Zuciyarsa ta cika gam da begen amaryarsa. Sawaye ta zauna a lokacin da suka kai dining room. Ya shiga buɗe kwanonin da ke kan tebul ɗin. Wani ƙamshi ya buge shi, ba shi ba har ita sai da ƙamshin ya burge ta. Yakan tayar da zuciyarta. Sakwara ce ta sha kirɓi haɗi da miyar ganye. Wani ganye mai ƙara jini a jikin ɗan adam, wato egu. Gefe kuma farfesun kayan ciki ne da gasasshiyar shinkafa, wato fried rice, ga kuma laimukan 'ya'yan itatuwan nan launi-launi. Ya maida dubansa gare ta, fuskar sana ɗauke da zargi da ayar tambaya a cikinta, in ce ko girkin na amarya ne. Fuskarsa a sake ya jeho mata tambayar, ko ya san ba za ta iya ba ne? Kai ta kawar, ai in ce da mai maka girki ko? Ya ture plate ɗin abincin da ya zubo musu. Safi ya dube ta, ba na iya cin abincin mai aiki. Ni kam abincin matata kaɗai na iya ci. Ta dube shi da ban mamaki, ya kau da kai, kada ki mamakin haka, tsari na ne. Ina fatan zaki kiyaye da wannan. Ya harɗa hannayensa, yanzu mai zaki bani in toshe ramin da ya samu gurbi a cikina? Yunwa nake ji Safi, na kasa cin komai saboda zumuɗin girkin amarya. Ta kau da kai, to me ko za ta bashi, wannan sanabe ne kawai. Meye aibin abincin? Miƙewa ya, bari na duba cikin firij ko akwai abin motsa baki. Ta dubi irin abincin, yanzu wannan duk an yi asarar shi, o masu kuɗi na tozarta hatsi. Ya fito riƙe da tire a hannun shi mai ɗauke da tatacciyar madara, wato fresh milk, da dambun tsokar kaza. Haka ta gan shi tili a madafinsu, wato kicin. Ya miƙo mata tambulan cike da tatacciyar madarar. Na gode, ta faɗi a sanye ba tare da ta karɓa ba. Au, ba za ki sha ba? Bari ki ga. Misalin ƙarfe 10 ta kammala da komai, ta gyara wajen da suka ci abincin, hankalin shi na kan tauraron ɗan adam. Mu kwana lafiya, ta faɗi a lokacin da ta hanyar ɗakinta. Ni ma baccin nake ji, Safi. Ya kashe TV gami da karkashe fitilun ɗakin. Ya rufo ƙofar ya nufi sashen shi domin kimtsawa. Yanayinsa kaɗai zaka kalla ka san yana cikin tsananin nishaɗi, yana tafe yana 'yan waƙe-waƙe na bege tamkar matsayin saurayi. Ya ci karo da ita da yake sashen su suna dab da dab da juna. Kasancewar ta gaban goshinsa a tsarin gidan na mace biyu ne, daga baya ne aka ƙirƙiri ginin aka saka amarya. Babu alamun arziki a tare da ita, shi ma kawai sai ya basar ya shige. Babu dalilin da zai sa ta dinga haramta masa abin da Allah ya halatta masa. Duk da wani sashe na tuhumarsa da saba alkawalin da ke tsakaninsu. Ya ɗan ja dogon tsaki yadda wutar so ta kai shi ga tafka wannan babban kuskure.
Ya saka key ya kulle ƙofar don kar ta ɓata mishi wannan kyakkyawar safiyar. Ta wanka ta kimtsa da atamfar block print mai sauƙin kuɗi launin sararin samaniya, daga cikin irin kayan da baffanta ya ɗinka mata, tana kuma daga cikin sababbin kayanta. Kamar ko da yaushe kayan da sun amshe ta, babu wani make-up da ta yi wa fuskarta illa dai powder da ta ƙawata fuskarta da ita. Ta zizara gazal a cikin idanunta, zara-zaran gashin nan na ido suka daɗa ƙayatuwa. Kamar dai ko da yaushe sai ta koma ta kwanta abinta, musamman irin wannan rana da ba ta jin daɗin yanayin jikinta. Ƙamshin turarensa shi an karar da ita yau kam yake ango saboda ƙayatuwar da yi. Duk da cewa ƙananan kaya ne a jikinsa, tsadaddun farar T-shirt da aka yi mata zane da zallar ruwan zaiba. Zanen zuciya tsakiyar rigar da trouser launin toka ash colour ne a jikinsa. Shi ma wandon an mishi rubutu cikin wata siga da zallar ruwan zaiba, duk da cewa babu yawaitar suma a tare da shi. Ya dube ta yana mai yabawa da tsarinta, sai dai ba wannan shigar ce ta kamace ta ba a dai irin wannan rana mai tarin alkhairi masu yawa. Ta gaishe shi, ya amsa cike da kulawa. "Wai duk ina kayanki ne, Safi?" Ya ja hannunta. "Taso mu je in zaɓa miki, ba a son mai kayan shine su ma kayan ba a buƙatar su." Ya shiga binciken tarin akwatunan lefanta, har yanzu bata iya jera su a kabet ɗin ba. Ya zaɓo mata wani dantsatsetsen leshi saƙar ƙasar Spain launin hoda mai sauƙin turuwa. Akwai fararen ƙananan duwatsu masu ƙyalli a warwatse a jikin leshin. Ba wannan ne zai fi burge ka ba face irin yadda aka sarrafa leshin. Abin kunne da wuya duk dai a cikin kayan les ɗin ya ciro mata. Ta sororo tana juya kayan a hannunta. San ba ta ra'ayinsu, suturar da Allah ya buwace mata ta wadatar. Wannan ai almubazzaranci ne, barna ne kawai irin ta masu wadata. Idan banda haka, ina ita ina saka leshin dubban kuɗi? Haka ta daure ta dube shi, gira ya ɗaga mata ya Safi. Ta kwashe kayan ta shige can ƙurya kaɗan ta canza kayan. Ta yi matuƙar razana da yanayin da ta ganta lokacin da ta hango surar ta jikin madubi. Bayan rigar ta kama ta tsam kamar ba za ta yi numfashi ba. Hakanan kuma skirt ɗin sam babu allowance. Irin nau'in ɗinkin da take matuƙar adawa da shi. Mustapha ne ya faɗo mata, a koda yaushe yakan gargaɗe ta da yin shiga ta rashin kirki mai bayyanar da surar jikin ɗan adam. Yakan halatta ne lokacin da ka bayyanar da adonka ga mijinka. Zuciyarta ta bata wani dam, lalle kam ko Mustapha ba zai zarge ta da wannan ba. Ta ja dogon tsaki na rashin sanin makama. Makoshinsa ne ya shiga harbawa tamkar mabuƙacin da ya sami sanyayyen ruwa a lokacin da yake matuƙar jin ƙishi. Gaba ɗaya safinsa ta sauya, ji yake tamkar nau'in kyawawan matan nan nau'in ƙasar nan ta baƙaƙen Larabawa, wato Sudan. Tsarin jikinta shi ya fi ɗibansa fiye da kyawun fuskarta. Yana jin wani irin shauƙi a zuciyarsa. Gaskiya Safi, haƙiƙa ke ta daban ce. Ko mai kika saka sai ya amshe ki. Akwai wata baiwa ta musamman da Allah ya maki. Kina da kyawun. Tana jin wani irin raɗaɗi a zuciyarta a duk lokacin da ya wannan furucin. Ya biya hana ta sakat, baki ɗaya ya tare a sashenta. Da yammaci wata kwalliya ya sa ta yi, shi ma ɗin shi ya zaɓa mata kayan da ta saka. Riga da skirt ne 'yan ƙasar Italiya. Ta yi kyau fiye da safe, ta ɗora ɗan ƙaramin hijabinta. Ya ja ya riƙe yana kaɗa mata kai, ta ɓata fuska. "Kana matsa min da yawa. Ka tilasta ni na saka kayan da bana ra'ayi. Dan menene zaka hana ni in saka hijabi na? Sai dan cewa kina tare da mijinki. Ina jin hakan babu haramci, na fi ƙaunar ganin ki haka, Safi. Jibe ki kamar baby, kin yi kyau wallahi." Sautin kiɗan da ke tashi a wayarsa ne ya raba gardamar, ya mai da hankalin shi kan wayar, amma duk hakan yana dubanta. "Hello, ya aka yi, Hadi?" Daga can barin aka amsa, "Ya aka yi ne? Koko ina ka shige ne?" Ya ci gaba. "Yinin yau mun gaza samun ka, ko da ta hanyar sadarwa." Ya dan ja gajeren tsaki. "Wallahi bana buƙatar hayaniya ne, ka san yau a sashen amarya nake, yau nake angon cewa." Ya tuntsire da dariya, "Ka ce in maza in ƙaraso in kwashi girkin amarya. Da ko ka kyauta makanka. Allah da gaske nake, ina sashen gimbiyar. Ko da ke amarya ta karɓe wannan matsayin." Ya ɗan yi jim sai kuma ya dube ta, ya tabbatar hankalinta baya kansu. Ya ɗan yi gyaran murya, "Da gaske kake, Abdulhadi?" Ya faɗi Hakan murya ƙasa-ƙasa ya kuma jan wata doguwar dariya. Ni kan bana son haɗi. Laifi kam kayi mana. A dai bar kaza cikin gashinta. Ya faɗi cikin dariyar ƙeta. Lalle kan Abdulhadi da gangan ma zai masa haka. Shi da ya fi kowa sanin halinta. Ina iya shigowa ganin amaryan ne koko sai an samar min izini daga gimbiyar? Cikin abin da bai fice minti 5 da ba Abdulhadi ya iso cikin shigar da ta ɓoye shekarunsa. Kai ba ka ce ya haura 30 ba, ko da yake ko auren fara bai yi ba. Ya maza idanu, kawai so yake ya ga dai wannan matar da aka sha artaba a kanta. Ya dube shi yana ɗan hararar shi saboda bom ɗin da ya shiryo mishi. Ya yi murmushi, ya miƙo mashi hannu suka gaisa. Tana gefensa sanye take da farin hijabinta, duk da cewa iyaka faɗa ya tsaya. Ya maida dubansa gare ta da irin sigar kallon abokin shi, irin kallon nan dai na ƙurilla da akan ƙare wa halittar wanda ake duba kallo. San ba haka ya zaci ganinta ba. Da gani akwai ƙarancin wayewa a tare da ita, sai dai duk da hakan ya yaba, nan gaba za a yi gagarumin mace idan ta goge. Malama Safiya, ya amarci? Da fatan za ki riƙe abokin ka'in da na'in. Ina iya cewa kin yi babban kamu. A raine ya furta hakan. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.